Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. A yau na ƙara wani kamun daga cikin wato tsaffin 'yan dambe waɗanda aka yi jiya da su, aka yi kuma yi yau ma ana bugawa da su. Daga ɓangaren kudu ina tare da ɗan Sama'ila, wanda a taƙaice zai ba mu ɗan tarihin shi da kuma yanayin da ake ciki a halin yanzu a duniyar dambe suke ji. Ɗan Sama'ila, ga 'yan kallon ka.
Salamu alaikum, an kallon kudu da arewa da gurin waɗa.
Cikakken sunan ka zagaya musu.
Sunana Ɗan Samaila, amma sunana sunan iyaye da samu suna Samaila Sabiu. Sunana Samaila, sun baba na Sabiu.
Daga ina, daga wace jiha kake?
Ni ɗan Lagos ne, ɗan Mai ne. Ɗan Mai ne.
Daga nan ka fara dambe?
A nan na fara dambe tun ina yaro. Ni abin da sana fara mama, abin da kai yawo muka je lokacin yawo muka je muna abokan muna yaran da abokan.
Eh, ka ɗan ɗaga murya ka, eh.
Muna yara muka je gidan yawo. Muka shiga muna yara lokacin ya muka bakin gate ma a koyi muka shiga. Da muka shiga muka ana da kawai ni kuma dai abu ne ban sha'awa. Kawai na cire rigata.
Kawai.
Ni ma na fara.
Kawai shi kenan?
Eh.
Kawai kuma ka fito a kudu, me yasa ka fito a kudu?
Ni kawai kuɗin ne taimun dama ni bai rabe ne. Ni ɗan Lagos ne, ni dama ni mu ne suka kula asalin kula. Dama ni akwai faya aminin garka lokacin tun ina gidan bai ina yaro zai dambe zai zo gunshi sun zo gidanmu ya ban wani abu ina gan shi ba ga bugarin da yake lokacin kuma kai abin da fa ina shawa kawai na shigo.
Ɗan Sama'ila. Kai bai rabe ne, ka ji Yarbanci ko ka daina?
Ina jin Yarbanci a gobe.
Gabatar wa 'yan kallo da sunanka da Yarbanci, saboda Yarba san cewa ba Bahaushe ba ne ke dambe, kowa zai iya buga dambe, ana ganin kamar wasan Hausa ne kawai.
Gaskiya ne wannan.
Da Yarbanci gabatar mana su kanka.
To, orúkọ mi Asumọ̀rẹ́gbà Ismaila, orúkọ mi nìyẹn. Ọ̀rẹ́ yìí, iṣẹ́ yìí ó kàn wù mí ni, mo máa ń ṣiṣẹ́ yìí ni, mo like iṣẹ́ yìí. Ọlọ́run máa ń gbọ́ ìgbà tó máa ti 12 years àti mo tó start iṣẹ́ yìí o, Ọlọ́run máa ń gbọ́.
Waye ya burge ka a dambe wanda ka ɗauko, wanda shi wajen shi kake kwaikwayo a dambe a kudu?
Ni gaskiya akwai wanda ya burge ni. Eh, ba wai san gani da ba ko gani ana mai gyara ni wallahi kudu in ke yaro ba wanda ke burge ni kamar Shago Alabo. Ni shi ke burge ni.
Shi ka kwaikwayo a damben ka kenan?
Eh wallahi, ni shi ne kwaikwayo irin damben shi da irin abin da yake a dambe, ni shi gidan ban sha'awa.
Da ka fara dambe a Lagos, Baban Ƙasa ya ce ɗan Sama'ila, waye ka buge wani daga nan ka fara sunan ka ya fara tashi, ka fara suna? Waye ka fara ci, wani nama ne babban nama ka ci, dan wani ɓangare ne ka buga sunan ka ya fara tashi, aka fara sanin waye ɗan Sama'ila a kudu?
Gaskiya ni wanda na fara bugewa.
Babba wanda sunan ka ya fara
bugewa a Lagos wanda aka zo arewa aka sani. Gaskiya Jessina ya fara bugewa. Jessina.
Eh, daga ɓangaren arewa.
Ya ɓangaren arewa. Dan lokacin ma ne ban san in kama sa wata magana su ban san kama su ba. Idan kawai su zo in kalle su ne. Lokacin ai bugar gaskiya to a fara. Ban san in kama
Da ka fara buge John Cena shikenan. To daga nan sai sunan ka ya fara fita.
Ya fara fita.
Su waye manya manyan yan damben da ka buga da su wanda yanzu ma ba sa dambe? Wannan ga ɗan Sama'ila yanzu yana dambe.
Gaskiya kaga kaman wanda muka dambe da su.
Manya manyan yan dambe da duka dambe da su amma yanzu ba sa nan ma dambe.
Ba sa na dambe. A gani Allah ya ji kan Shagon Lawalin Musa. Allah ya ji kan Ajiyan Filo. Allah ya ji kan Bagon Musa. Allah ya ji kan Balangada. Saboda kaga suwaye su state suna da kamar suwa su Samson ɗan Yemi, su ɗan Shago, su sa Ajiyan Filo, su Shagon ɗan Jamilu, su marigayi a watan magayi, Allah ya ji kan Allah kabata mai.
Duk kun buga dambe da su?
Dan mai dambe da su. Su Ashiru Oro sarkin dambe. Su Shagon Bare da kansu ba wayan nan ba Shagon Bare na sai Allah ya
Ka buga dambe da Ashiru Horo?
Ashiru Oro mun dambe da shi, dan ba mu biyu da shi.
Ya buge ka?
Bai taɓa gani ba, yan banda mai uwa ma Allah da ta ma na shi kun shi.
Kai gata aka mai kenan.
Wallahi Allah ban da uwa ta na shi kun shi. Kuma Allah ya kai Shagon Bare wanda ya duk duniya an yanzu wanda ya amina mishi da kun kalle shi ne wanda muka dambe da shi ni ma na sana dambe. Eh, Allah ya Allah ya kabata ne.
Dan Sama'ila, ka da Shirin barin dambe yanzu ko kuma a'a, kana nan tukunna, har yanzu akwai sauran yaƙin da ya rage maka?
Gaskiya har ga Allah, a yanzu inda na samu dama, inda nake son, Allah ya yarda, ina da shirin barin dambe, saboda ai kuma da lokacin ke tafiya, ko ba haka ba? Amma yanzu ba fa gaza ne ba, ba na gaza ba ne. In za mu dama a kuma su taimaka mana, dole ne mu mai da ƙarfi akan abin nan da muke yi.
Don haka za ka iya biya nan gaba ko yanzu suwaye yaranka a dambe wanda kake alfahari da su, wanda za a ce yaran ɗan Sama'ila ne?
Gaskiya a yara na, kaga akwai ɗan bagon ɗin Sama'ila, akwai biyun Sama'ila, akwai alifar ɗin Sama'ila, akwai bokan ɗin Sama'ila. Kaga akwai shagon kusilaye ma, ni wannan ba jika na ne, shagon kusilaye.
Ba ma shi jika ne a wajen?
Jika na ne a gona. Aga ina alfahari da yaran nan. Akwai wani yaro kuma bagon biyun Sama'ila.
Shi ma shagon kusila shi ma bai rabe ne na?
Shi shagon kusilaye ba bai bane, ɗan Sokoto ne wannan haka, Sokoto ne.
Muna so dama duniya ta gane cewa ba iya Hausa ko za su iya buga dambe ba, kamar yadda na faɗa da farko, hatta wasu za su iya buga dambe. Akwai wanda na san ka, sannan na san Shamsu ƙanin Emi. Su waye sauran kuma wanda kake ganin Yarbawa ne wanda kan cewa da sun shigo dambe kuma dambe ta yi musu saboda wasa ne na haɗa kan al'umma?
Gaskiya ne, kaga kaman taye wannan an san shi dama. To ba wannan taye yake ba, akwai su bagon ɗan wuntuwa, akwai su shegu, akwai su dogon sikido, akwai su taye dan uwan bagon ɗan wuntuwa. Kaga shi ma biyar ne. Allah ya ji kan abokinmu Shola, ya rasu. Allah ya ji kan abokinmu Makwa. Tun tare da su muke yara.
Minista Fado.
Minista Wale, ga su Wale nan. Tun muna da yawa, ko ba haka bane?
Wanda kun fi cike kudu kenan.
A mu gaskiya mu iya kuɗin, iya mu kuɗin ma ba mu kai mu shida ba. Kaga shi wannan skelin, shi Buhari ne, shi Jamus ne shi.
An taɓa samun ba bayar mai bugawa gurin maɗa dambe?
Gaskiya ni ban sani ba, nan gaba.
Eh, amma da yanzu babu.
Amma dai yanzu gaskiya babu.
Yanzu ka bar dambe yanzu, Sama'ila, da waye za a ce yanzu in a ce ka aje dambe, da fushin wa ka aje dambe yanzu? In yau za ka aje dambe, da fushin waye wanda ya buge ka baka buge shi ba kake tunanin cewa ko kila ya aje dambe, ko kuma kai ka san yanzu kila yanzu tashin da yake yi ba za ka iya samun nasara akan shi ba, waye?
Gaskiya ni ya ba ɓoye ɓoye, ni wanda ya buge ni ban taɓa buge shi ba. Ina jin haushin shi a gobe, so nake nema ko Allah ya yarda na buge shi.
Eh, waye?
Ni ina da shi a gurin maɗa.
Waye?
Ina da shi kuma a kudu.
A arewa ne ko?
Eh, ina da shi a arewa, ina da shi kuma a gurin.
Waye a gurin maɗa?
Kaga a gurin maɗa, ni ban taɓa buge dogon masara ba.
Baka taɓa buge shi ba?
Eh, ni abun da na ce mai.
Da yake nan.
Kaga kuma ni a arewa, alƙalin Bello ne, ni yana raina.
Baka taɓa buge shi ba?
Eh, inda ba barin da mu ne ba, Allah da ni na buge shi, ni ma hankali na ya kwanta.
Wani saƙo gare ka ga masoyanka yanzu, kudawa?
Ni kula masoyana, to kun san rayuwa, ni ga ni nan dai, taimaka mana kuma Allah ya taimake mu, ko ba haka ba? Saboda ni wannan sana'an wallahi da in samu ƙoƙari, dan in samu masu tallafa mana, ni ma zan yi iya ƙoƙari na.
Har yanzu zafin shi in ya sa masu tallafa mai, ya ce har yanzu za a fafata ko?
Gaskiya ne wannan.
Masu kallon mu, a matsayin zan ce a madadin ɗan Sama'ila, suna Abubakar Adam Funtuwa, mu kasance da ku a tattauna ta gaba. Bisalam.